Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake dawowa a ɓangaren mu na kanun jaridu, inda yanzu haka mun riga mun tattaro da jaridu daban-daban da suka wani labarai daban-daban a wannan safiya. A hannuna akwai jaridar ta Daily Trust, akwai kuma jaridar ta The Punch. Lukoro, kai fa wasu jaridar kalalubu?
Yanzu haka ina tare da jaridar Tribune da kuma Leadership.
To, ba tare ɓata lokaci ba, zan fara jaridar ta Daily Trust kai tsaye, wadda ta yi labarai daban-daban a wannan safiya masu ɗaukar hankali. Labarin da ya zo na farko a shafin jaridar ta Daily Trust, wanda idan aka mallaki jaridar za a ga labarin a shafi na 17, na bayyana cewar kuncin rayuwa da ake fama da Najeriya, Majalisar Dokoki ta ƙasa ta buƙaci a mai da mafi ƙarancin albashi ₦100,000. Kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya, Majalisar Dokoki ta ƙasa ta buƙaci a mai da mafi ƙarancin albashi ₦100,000. Sai labarin da ya bani labarin na cewa a jihar Jigawa, 'yan majalisun dokokin jihar Jigawa sun cire manya-manyan ma'aikatan majalisar guda biyu, tare kuma da dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi guda huɗu. A jihar Jigawa, Majalisar Dokoki ta jihar Jigawa ta cire wasu manya-manyan wato ma'aikata na majalisar dokokin wanda ake cema principal officers kenan a turance, sannan kuma ta dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi guda huɗu na jihar Jigawa. Sai labarin da ya wani labarin na cewa gwamnatin shugaba Buhari da ta buga kuɗaɗe har kusan zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 22 ba tare da an yi komi da su ba, shi ya haddasa tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya, in ji ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun. Gwamnatin shugaba Buhari da ta ɗauki ragamar buga kuɗaɗe ba tare da kuma an samar an yi wani abin a zo a gani da waɗannan kuɗaɗe da aka buga ba a ƙarƙashin gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya, hakan shi ya haifar da tsadar rayuwa da ake fama da ita da ma hauhawar farashi, kamar da ministan kuɗi Wale Edun ya bayyana. Sai babban labarin da ya zo a shafin jaridar ta Daily Trust, kuma idan aka mallaki jaridar za a samu labarin a feji na huɗu da an buɗa, na cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa an sace mata daga wato sansanin gudun hijira a jihar Borno su kimanin 200. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa akalli an sace fiye da mata da ke zanne a sansanin gudun hijira a jihar Borno, fiye da mata 200 waɗanda aka yi awon gaba da su. Sai labarin da ke ƙarin haske game da wannan labarin ke cewa iyalan waɗanda aka sace ɗin sun buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ceto rayukan 'yan uwansu. Iyalan waɗanda aka sace ɗin sun buƙaci Majalisar Dokoki ta ƙasa da ma majalisar wato gwamnatin tarayyar Najeriya da su yi gaggawa waɗanda aka matan da aka sace su fiye da 200. Sai labarin da ke ƙarin haske dai game da wannan babban labarin na bayyana cewar wato 'yan bindigar sun ƙona gidaje da dama a sansanin 'yan gudun hijira da ke Dikwa, duka dai a jihar Borno. 'Yan bindigar sun kuma ƙona gidaje daban-daban na 'yan gudun hijira da ke karamar hukumar Dikwa a jihar ta Borno. Sai manyan hotuna guda uku da ke ɗauke a wannan shafin jarida ta Daily Trust. Hotuna ne yadda aka kashe shanu daban-daban a jihar Filato. Hotuna ne yadda aka bindige wasu shanu bayan da aka kai hari akan wasu Fulani a jihar Filato. Sai labarin da ya ba wannan manyan hotuna guda uku da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Daily Trust na bayyana cewar akalla an kashe fiye da mutum 40 a wani rikici da ya barke a jihar Benue. Akalla an kashe fiye da mutum 40 a wani rikici da ya barke a tsakanin wasu kabilu a jihar Benue. Sai labarin da ya bani labarin na bayyana cewar fasa a gidajen rumbunan adana abinci da ake yi na gwamnatin tarayyar Najeriya, yanzu haka hukumar ba da agajin gaggawa ta ɗauki matakan tsaro a kan rumbunan adana abincinta. Fasa rumbunan adana abinci da ake yanzu haka, jami'an 'yan sanda da kawai hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ta giggirke jami'an tsaro a dukkanin rumbunan adana abinci wato mallakinta. Sai labarin da ya bani labarin na cewa an kashe wani makiyayi da shanu guda 50 a jihar Filato. An kashe wani makiyayi da shanu guda 50 a jihar Filato. Labarin da ya zo na ƙarshe baki da a shafin jaridar ta Daily Trust na bayyana cewar hukumar kula hukumar wato hukumar ta NPA, hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya, ta bayyana cewar ta tattara kuɗin haraji da suka kai zunzurutun kuɗi naira biliyan 501 a cikin shekarar 2023 da ta gabata. Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya, wato NPA kenan a taƙaice, ta bayyana cewar harajin da take samu ya bunƙasa a cikin shekarar 2023 da ta wuce, wadda ta tara zunzurutun kuɗi naira biliyan wato biliyan 501. To waɗannan su ne baki ɗaya kafatinan labaran da suka zo a shafin jaridar ta Daily Trust. Yanzu ko lukoro ka diwa mota jaridar da ke hannunka.
To iya ta yanzu haka akwai jaridan wato Tribune a Nigerian Tribune a hannuna, wanda labari na farko a ita Najeriya ke magana akan cewar Kotu ta tabbatar da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party, sannan kuma ta caji wato Afafa har naira miliyan 1. Kotu ta tabbatar da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party, sannan kuma ta caji Afafa naira miliyan 1. Labari na biyu a ita wannan jarida ke magana akan cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito da wasu hanyoyi wanda yake zai ƙara zuba ko kuma zai inganta harkokin wato man fetur a ƙasar nan da kuma harkan iskan gas. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito da wasu hanyoyi wanda zai ƙara inganta wato samar da man fetur a ƙasar nan tare kuma da wato ma'adanan iskan gas a ƙasar nan. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta shirya tsaf domin ganin ta sabunta lasisi ga hukumar da ke rarraba wutar lantarki wato a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta shirya tsaf domin sabunta wato inganta lasisin da aka hukumar da ke rarraba wutar lantarki wato a ƙasar nan. Sannan kuma a ita wannan jarida ta Nigerian Tribune ga wani labari da ke magana a kan cewar wato sanatoci sun shirya tsaf domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan abin da ya shafi harkar tsaro a ƙasar nan. Sanatoci sun shirya tsaf domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan abin da ya shafi dagwalgwalin harkar tsaro a ƙasar nan. Sannan labari ke magana akan cewar 'yan majalisun dokoki na jihar Edo sun shirya tsab domin ganin sun fara shiri a kan cire mataimakin gwamnan jihar Edo. 'Yan majalisar dokoki a jihar Edo sun shirya tsab domin cire mataimakin gwamna a jihar wato ta Edo, wato Shaibu kenan. Sannan kuma labari ne ke gaba ke magana a kan cewar an rasa rayukan fiye da mutum 30 a wani arangama da aka yi tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'adda. An rasa rayuka fiye da mutum 33 a tsakanin wani arangama da aka yi da 'yan ta'adda da kuma wato jami'an tsaro a wato a jihar Benue. Iya tawa gare ka.
To Lukuru, an gaida Lukuru da waɗannan labarai baki ɗaya. Yanzu kuka tsaye a akwai jaridar ta Punch ga hannu wanda kuma ta wadda labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo na farko kuma idan aka mallaki jarida a shafi na 18 za a samu labarin na bayyana cewar akalla an kashe mutum 30 a wani sabon rikici da ya barke a jihar Benue. Akalla an kashe mutum 30 a wani sabon rikici da ya barke a jihar Benue. Labarin da ya wani labarin na bayyana cewar 'yan majalisun da wato majalisar dattijai za ta gana da shugaba Bola Tinubu. Majalisar dattijai za ta gana da shugaba Bola Tinubu. Sai labarin da ya wani labarin na cewa matsalar wuta da ake fama da ita, gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi barazanar kwashe lasisin kamfanin da ke rarraba wutar lantarki a Najeriya. Matsalar ƙarancin wutar lantarki da ake fama da ita, gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi barazanar cewa za ta ƙwace lasisin kamfanonin da ke rarraba wutar lantarki saboda gazawarsu wajen rarraba wutai. Idan aka mallaki jarida a shafi na 20 za a ga wannan labari. Labarin da ya zo na uku a layin farko na shafin jarida ta The Punch, wanda kuma idan aka mallake ta za a ga labarin a feji na 20, na bayyana cewar buga kuɗaɗe zunzurutun kuɗi kimanin tiriliyan 22 da gwamnatin shugaba Buhari ta yi shi ya haddasa hauhawar farashi, in ji ministan kuɗi Wale Edun. Buga zunzurutun kuɗi da babban bankin tarayyar Najeriya ya har naira tiriliyan 22 a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Buhari shi ya haddasa hauhawar farashin da ake fama da ita yanzu haka a Najeriya, in ji ministan kuɗi Wale Edun. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta The Punch na bayyana cewar jihohi guda 24 ba za su iya biyan albashi ba ba tare da gwamnatin Najeriya ta ba su kasansu ba. Jihohi 24 a Najeriya ba za su iya biyan albashi ba ba tare da sun samu allocation daga gwamnatin tarayyar Najeriya ba, kamar yadda ofishin kasafi na ƙasa ya bayyana. Sai labarin da ke ƙarin haske game da wannan babban labari na cewa an buƙaci gwamnoni a jihohi da su lalubo hanyar da za su ƙara samun kuɗaɗen shiga. An buƙaci gwamnonin jihohi da su ƙara lalubo hanyoyin da za su ƙara samun kuɗaɗen shiga a matakan jihohi. Daga cikin jihohin da ba su iya biyan albashi idan ba su samu allocation wato kasansa daga gwamnatin tarayyar Najeriya ba sun hada da jihar Ondo, jihar Yobe, jihar Sokoto, jihar Filato, jihar Neja, jihar Nasarawa, jihar Adamawa, jihar Cross River, jihar Delta, jihar Abia da ma dai sauran wasu jihohi. Daga cikin jihohin da ba su iya biyan albashi in ba sun samu allocation daga gwamnatin tarayyar Najeriya ba sun hada da jihar Ondo, jihar Yobe, jihar Sokoto, jihar Filato, jihar Neja, jihar Nasarawa, jihar Adamawa, jihar Cross River da jihar Delta da kuma jihar Abia da ma dai sauran wasu jihohin da ba ambata ba, dukkan su ba su iya biyan albashi Na kowane wata ba tare da sun samu kaso ba daga gwamnatin tarayyar Najeriya. Sai labarin da ya bani labarin na bayyana cewar ƙungiyar kwadago ta rage ta rago ta buƙaci cewa yanzu a biya naira 500,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, bayan da suka buƙaci a ba da naira miliyan 1. Ƙungiyar kwadago yanzu ta sassauto, ta buƙaci a biya naira 500,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, bayan da a farko ƙungiyar ce tana buƙatar a biya naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Sai labarin da ya bani labari, wanda kuma idan aka mallaki jarida a shafi na 12 za a samu labarin na bayyana cewar dakarun sojin Najeriya sun bazama a dajin jihar Borno don wato ceto rayukan matan nan fiye da 200 wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an yi awon gaba da su. Wato dakarun sojin Najeriya sun bazu a dajukan jihar Borno don ceto matan nan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa fiye da 200 wato 'yan ta'adda sun yi gaba da su. Sai labarin da ya zo na ƙarshe a shafin jaridar ta The Punch, wanda kuma aka mallaki wannan jarida za a ga labarin a shafi na 12, na bayyana cewar ɗaliban da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki nauyin su yin karatu a ƙasashen ƙetare sun koka da cewa watanni 8 kenan ba a ba su 'yan kuɗaɗen allowance allowance da gwamnatin ke badawa ba. Ɗaliban da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki nauyin su a zuwa karatu ƙasashen ƙetare sun bayyana cewa watanni 8 kenan gwamnatin bata biya su allowance allowance da ake biya na wata wata ba. To kuma waɗannan su ne baki ɗaya ma ka fatan labarin da suka zo a shafin jaridar ta The Punch. Yanzu kawai lokoro ka duwa wata jaridar da ke
To yanzu haka na ɗauke da jaridar wato Leadership. Babban labari a ita wannan jaridar Leadership na magana a kan cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan ƙasa cewar lallai a bisa irin ƙudurorinsu da kuma alƙawarin da suka ɗauka ma al'umman ƙasa shine shirin lokaci shi zai tabbatar da wannan abu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan ƙasa cewar bisa ƙudurorinsu da kuma zantukan da suka yi, wannan kuma lokaci shi zai tabbatar da alƙawarkan da suka ɗaukan ma 'yan ƙasa. Sannan kuma labari na gaba ita wannan jarida daga sama yake magana a kan cewar wato dakarun da ake zargi wato da kashe, wato an kama wasu dakaru da ake zargi da kashe babban limami a jihar wato Zamfara. An kama wasu dakaru, wato 'yan sa kai kenan, waɗanda ake zargi da kashe wani babban limami wato a jihar Zamfara. Sannan kuma labari na gaba ita wannan jarida ke magana kan cewar an rasa rayukan fiye da mutum 40 a bisa wani hari da aka kai a jihar wato Benue. An rasa rayukan fiye da mutum 40 a bisa wani hari da aka kai wato a jihar Benue. Sannan kuma labari na gaba da ke magana, labari na gaba ita wannan jaridar Leadership ke magana kan cewar mai alfarma mai martaba sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi wato ya kai ziyarar ta'aziyya ga wato shugaban wato mamallakin wannan banki na Access Bank, wanda a lokacin da ya je wannan ta'aziyya ya barke da kuka a bisa wasu abubuwa da ya tuna. Wato mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya kai ziyarar ta'aziyya ga mamallakin wannan banki na Access Bank wanda Allah ya ɗauki ransa kwanaki a Amurka a wani helicopter, wanda a lokacin da ya je wannan ta'aziyya an ga shi mai martaban ya wato ya barke da kuka. Sannan kuma wato ga wani babban hoto a ita wannan jarida na Leadership wanda ke alamta cewar wato 'yan bautan ƙasa ne a lokacin da suke amsan atisaye ko kuma suke gudanar da wani taro. Sannan kuma labari na gaba ke magana kan cewar a bisa yunkurin tsige mataimakin gwamnar jihar Edo, shi mataimakin gwamnan ya nufi kotu. A bisa yunkurin da majalisar dokoki ta Edo take na yunkurin tsige mataimakin gwamnan, to mataimakin gwamnan wato ya nufi kotu. Labari kuma na ƙarshe a ita wannan jarida ta Leadership ta yau shine ke magana kan cewar kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party. Kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da Abure a matsayin shugaban Labour Party. To ya tawa gare ka.
To ina ganin kuma da haka muka kawo ƙarshen wato duka jaridun da muke ɗauke da su. Yanzu kuwa za ku ɗan dakace mu kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci, kana da gaya kuma mu shigo da ɗan jarida ko mai sharhi akan al'amuran da kullum, Yahaya Muhammad Abdullahi, domin mana sharhi akan waɗannan labarai da suka ja hankali a wannan safiya. Yanzu kuwa a dakace mu.
Ina 'yan Wa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kun ga yadda shirin namu a zango na biyu gabata, wato sharhin jaridu, mun shiga jaridu mun kawo kuma yadda labaran da aka wayi gari da su. Yanzu kuma lokacin da za mu gabatar da bako domin tattauna akan abin da muka kawo shirin. Ya ta barkamu da dawowa.
To maral kurbar kamar da dawa. To yanzu kuwa mun riga mun shigo da bakonmu wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Yahaya Muhammad Abdullahi. Malam Yahaya, muna maka barka da shigowa cikin filin.
Da fatan an yi lafiya.
Barkan ku da Alhamdulillah.
To madalla, ba tare ɓata lokaci ba, kusan akwai manyan labarai da suka fita a shafukan jaridun safiya. Babban labari na farko shine yadda aka sace wasu mata 'yan gudun hijira da ke jihar Borno a karamar hukumar Gamboru Ngala, wanda ake cewa wasu na cewa sun kai kusan 319, wasu na cewa sun ma wuce haka. Amma dai a nata ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbata cewa sun fice mata 200 da aka yi awon gaba da su, wanda suna yin sansanin gudun hijira ne, sun fita neman itace da za a yi a ce abin wuta ko ake amfani da su wajen dafa abinci.
Aka samu matsala, wato 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su. Akwai ƙungiya ta Boko Haram, akwai kuma wanda ake ce ma ko 'yan Ansaru, waɗanda ake ganin suke da hannu wajen wato tafiya da waɗannan mata. Sai labarin na biyu kuma za mu duba yadda ƙarancin wutar lantarki da ake fama da shi, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi kuraren cewa za ta anshe lasisin kamfanin da ke rarraba wutar lantarki, wato Discos kenan. To za mu duba mu ga ina matsalar take, kuma yaya gwamnati ta ɗauki wannan mataki na cewa tana barazanar wato ƙwace lasisin su kamfanin rarraba wutar lantarkin. Sai kuma duba yadda tsohon shugaban kasa Bola, wato tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana cewa kusan kabilanci da kuma rashin bin dokokin zaɓe su suke haddasa rashin samun kyakkyawan shugabanci a Najeriya. Ba wannan batu, akwai shi ma batun da shugaba Tinubu na cewa wato tattalin arzikin Najeriya bai cikin wani mawuyacin hali, kamar yadda ya bayyana, a da ya kara haƙuri, komi za su yi kyau a nan gaba. Akwai batu kuma yadda wato gwamnatin ƙasar Ghana ta soke, wato ta dakatar da wasu bankunan Najeriya daga hada-hadar kuɗaɗen ƙetare a ƙasar, bayan ta kama bankuna na Najeriya wanda suka hada da bankin GT Bank da bankin First Bank da kare ka'idoji a cikin ƙasar. Za mu duba mu ga wani laifi waɗannan bankuna suka tabka a ƙasar Ghana aka dakatar da su, kuma yaya bankuna suke gudanar da harkokinsu a nan Najeriya. Kwana-kwanan nan shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ya zargi bankunan Najeriya da cewa kusan kaso 70 cikin 100 na laifukan da ake tabkawa bankuna ke da hannu. Za mu leƙa mu ga ya suke. Sai ƙarshe kuma za mu duba yadda wato wannan application da ake cewa Binance da ke ba da wato canji na musayar kuɗaɗen ƙetare, ko a ce dala ta naira, ya ban Najeriya bayan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta dakatar da wannan wato mahukunta ko kuma su shugabanni da ke gudanar da harkoki na wannan application din. Malam ya kaji kusan batutuwan da muka ɗauka, wanda da lokaci ya mu da gurguje za mu so mu tattaɓa su mu ji yadda ta kaya a ciki. Batu na farko, kaga yadda Majalisar Ɗinkin Duniya tabbatar cewa akalla an sace mata fiye da 200 a jihar Borno, wanda dama suna sansanin gudun hijira ne, sun fita neman abun wuta aka samu matsala, wa'annan 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su. Ya hake ganin wannan matsala ta jihar Borno wanda har yanzu ta ci ta cinyewa? Gwamnati na cewa an gama da Boko Haram, an gama da Boko Haram, amma kuma sai makamancin aikin da Boko Haram ke kullum za a ga bayan wata ɗaya ne, a wata 2 ko makonni na sake dawowa.
Wato Malam Yahaya, yaƙi da matsalan tsaro a Najeriya wani abu ne wanda za mu iya kiran shi da babarodo. Babarodo shine wani abu wanda za ka ga gashi nan za a ce maka ana fai, amma kuma a jarida ne kawai. Da dama za ka ga abubuwan da suke faruwa a Najeriya, idan ka ɗauko su ka misalta su da abubuwan da suke faruwa a duniya, za ka ga kawai wani abu ne wanda siyasa ce kawai. An mayar da shi ma matsalan tsaro ya zama siyasa. Wane me yake Ƙwarai da gaske, wane me yake samu, wane nawa yake samu cikin abin da yake gudanar da tsaro.
An siyasar da tsaron ƙasa.
Kar ka manta, ofishin tsaron gabaki ɗaya aka ɗauki naira tiriliyan 1 aka danka musu cikin kasafin kuɗin da aka yi, amma suka ce ya kasa musu. Wannan kenan. Sannan in ka ɗauko tun da aka zo yanzu, wani rawa aka taka? Kar ka manta, yanzu haka shi kansa ministan ma tsaron ma ya hana ganawa ma da 'yan jarida, ballantana su masa tambayan da ba zai iya amsa ta ba. Illa iyaka Kwarai da gaske, ya ce bare sake ganawa da ɗan jarida ba.
Kamar ya hana gana da 'yan jarida?
Wannan kuma daga bakin mai magana da shi ne, baya bukatan ya gana da ɗan jarida.
To ba gani lamarin lamarin tsaro ne, abin da ya shafi tsaron kasa, bai so ya yi magana da 'yan jarida ko su je su sauya mai bayani.
Sai dai Wato Malam Yahaya, akwai wani abu wanda bayani shi yake fitar da shi. Al'umma da daman gaske suna cikin halin ha'ula'i. Ku aka zaɓe ku, kai kuma shugaban ƙasa ya ɗauko ka ya ce ka kula masa da wannan ɓangaren. A iya babin adalci ya kamata ya zamanto kana bayyana wa mutane irin ayyukan da kuka yi. Me yasa aka ɗauko ku aka bayyana kuma al'umma? Me yasa in kuka yi wani abu kuke zuwa kusa a jaridu da sauransu? Shin ba ku bari wasu 'yan jaridan su zo su zauna da ku su gaya muku asalin halin da al'umma take ciki na guri kaza da guri kaza, saboda ku san cewa al'umman guri kaza suna cikin halin kakanikayi, ya zamanto kun sake ɗaura ɗamaran ku ku tunkari wannan gurin?
Amma mu koma jihar Borno tun da shine kan maudu'i. Kana gani Boko Haram da gwamnatin jihar Borno su da suna cewa an gama da ita, babu ita, akwai ƙoƙarin shigo da wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ce ta ɓulla jihar Borno da ta kwashe wa'annan mata fiye da 200 da dama suna sansanin gudun hijira.
Dama dai can lamarin Boko Haramun wani abu ne wanda an dai ana iya cewa dai an lafa, amma kuma akwai wasu gurare da dama duk suna ƙarƙashin Boko Haramun ne.
Wannan duk wanda yake jihar Borno zai iya gaya maka haka, zai iya ce maka wasu jihohi da daman gaske suna ƙarƙashin Boko Haram, ba a iya shigansu, wasu hanyoyi da dama ba a iya bin su.
Har lokacin da ita gwamnatin jihar Borno ke cewa ta gama da su.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. So don wasu abubuwa na ta'addanci kuma suna faruwa, wannan kuma ba za ka baka da wani yanda za ka yi, saboda matuƙar akwai danshi a guri, in ka zauna dole za ka jike. So shine kawai.
Wasu na cewa rikicin da ake fama da shi a jamhuriyar Nijar da ƙasar Chadi, ganin yadda kusan yanzu ba a shiri sosai tsakanin gwamnatin Najeriya da Nijar, wanda da akwai dakaru na tsaro da suke haɗin gwiwa wajen yaƙi da ɓata gari a wannan yankuna, yanzu ya ƙarasa abin ya dame, matsalar tsaron ta ƙara ɓarkewa a yankin. Kai ma kana da irin wannan ra'ayin na cewa yanzu?
Gaskiya malaya, in ka ɗauko yanzu misali kurkusa, bari in baka a Nijar. Kaga yanzu in ka lura abubuwansu na matsalan tsaro lallai ya yi ƙasa sosai, duba da canjin da suka yi makasansu daga tsarin.
Duk da hare-haren da ake ta kai musu ɗin.
Ƙwarai da gaske, saboda in ka lura da hare-haren da ake a baya, za ka ga ya fi na baya ya fi ta'azzara fiye da yanzu, da hatta su kansu 'yan ta'addan sun san cewa mulki ne irin na soja, ba mulki ne da ake yin shi da gargar ba, komai yana iya faruwa. Lallai hare-hare da dama a ƙasar Nijar ya sauka. So wannan abu kuma in ka ɗauko shi zaka ga ai ko mu a nan Najeriya mun fuskanci haka. In baka manta ba, farkon zuwan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin Najeriya kowa yana kuka cin hanci, cin hanci, waye waye. Kar ka manta yana sa kafansa a mulkin bai ce kowa komai ba, da yawa suka fara dawo da kuɗaɗen. Saboda mene? Saboda ana tunanin wanda ya zo ya zo ne domin to shi dan adam yana da irin wannan gaskiya. So ko su ma sun fuskanci irin wannan. Amma dai in ka ɗauko ga baki ɗaya, kana iya ganin a hakikanin gaskiya tsakanin Najeriya da Nijar yanzu za ka iya ɗauko Najeriya ka ɗora ta a cikin ƙasa, har ma da Kamaru da sauran ƙasashe, za ka iya ɗauko Najeriya ka ɗora ta a cikin ƙasan da take cikin wani hali na rashin tsaro. Yanzu kar ka manta, in ka ɗauko kai, in ka doshi haka, ka doshi arewa.
Ga Chadi ita ma rikicin zaɓe.
Ga Chadi ita ma rikicin zaɓe. To ai ita ana iya cewa rikicinta na zaɓe wani abu ne na gata da sauƙi, tunda kaga shi rikicin zaɓe wani abu ne wanda akan yi kashe-kashen, amma dai ba kaman irin namu wannan ba da
Wato yana da lokaci.
'Yan ta'adda.
wasu za su bayyana, in suka bayyana sai ya zamanto sun kashe mutane. Yanzu kurkusa barin baka labari, shekaran jiya a wani gari a nan yan kara, tun ƙarfe 11 dare yan bindiga suka hallara suka dinga, ƙwarai da gaske, nan yan karama da ka wuce da ka fita Huntuwa kaɗan, suka dinga barin wuta kuma da sojoji a garin, amma ba su tsagaita da wuta ba sai ƙarfe 5 na asuba, an shiga sallan, an kira sallan asuba tukunna suka lafa da wuta, suka ɗebi waɗanda za su ɗiba suka tafi da su.
Jihar Katsina kenan.
Sam jiya shi ma ya faru a garin wannan Ƙauran Namoda, shi ma tun ƙarfe 10 shi kuma da wani abu, shi ma sai ƙarfe 3 aka tsagaita wuta. To ka gani wani abu ne wanda inda kake kawai in yana lafiya, kamar lissafin da muka yi a baya lokacin Boko Haram, sai mu ce ai Barna ne ba komai ba komai, Maiduguri ne. Tafiya ta tafiya ta zo Yobe, tafiya ta tafiya ta fara tsallakowa Bauchi da sauransu.
To ai mana a taƙaice maganar da duk gwamnati ke ta za a ce an gama da ƙungiyar Boko Haram, babu sauranta. Hatta jaridu ma yanzu na ga sun daina rubuta Boko Haram, sai dai a ce ko terrorist ko 'yan ta'adda ko wani abu haka. Da kana ganin Boko Haram ɗin an gama da ita ko dai akwai ta har yanzu?
A'a, sabuwa ce ta ɓulla dai. Ka san suna shi akan canja. Yanzu misali kamar in ana cikin wannan tafiyan ɗu, sai masu jan ragaman tafiyan suka shiga gaba, sai suka juya akalanta, ka me sai a ce to daga kaza an koma kaza. Sai dai Allahumma sai dai ya zamanto an sake waigawa wani lokaci, lokaci bayan lokaci, sai a waiga sai a ɗauko wannan sunan na baya. Shine kawai. Amma ta'addanci yana ana yin shi a Borno sosai, ana yin shi a wasu jihohi da dama, wasu ko a ce ISWAP ko a ce Boko Haram ko a ce 'yan ta'adda. Amma fi kira da 'yan ta'adda saboda duk dai jama'un suna ne, saboda ba zamanin da ba ne da su 'yan Boko Haram din sukan fito su ɗauki laifin su ce mu ne muka yi kaza. Lokacin da Shekau ne mara kunya shine zai fito ya ce mu ne muka aikata kaza, to da ya faɗa sai a ce ai.
To amma shi a ce amma shekaran jiya an hangi an kama wasu 'yan mata wanda ana kallon Boko Haram sun fito sun ce suka kama su domin za su taimaka musu ne dafa musu abinci a wannan wata na azumi da ke tafe. Amma kuma ka ce yanzu an samu canji, kamar ba 'yan Boko Haram suke harkar ta'addanci ba.
A ai shine na gaya maka, su abin da suke yanzu misali iya lissafi yanzu idan ka ɗauko kaga za ka ɗora da rabon da ka ji Boko Haramun Ta fito ta ce ita ta yi kaza tun yaushe. To amma kuma wannan ɗauke-ɗauken da sauransu ana yi ko ba a yi? Har a jihar Borno ana yin shi, amma kuma ba za ka ji sun fito sun yi wani magana ba, sai dai ta kuke ne rabonka da kaji. Amma da can fa in ba su fito yau ba za su fito gobe ko jibi, da an yi wani abu za su fito, bom na iya tashi ƙwarai da gaske.
Suke da alhakin Mu je batu na biyu, matsalar lantarki. Mana ya gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi barazanar cewa za ta ƙwace lasisin su wa'annan kamfanoni na raba wutar wanda ake ce mu discos a taƙaice. Kana ganin laifin waɗannan kamfanoni da yanzu ba a samu wadataccen wutar lantarki, ko dai su ma da kuma matsalar da ke fuskanta, amma minista shi na lantarki ya gana da su, gwamnati kuma ta da wannan matsaya?
To ita gwamnati dan bata biya kuɗin da ake binta na fadan shugaban ƙasa ba ne za ta ƙwace a gurinsu, ko kuma dai yaya ba a
An yi zargin cewa kamfanonin akwai wadatattar wuta da za su iya rabawa, amma kuma ba su ansa wannan wuta daga shi kamfanin na Najeriya da ke aiko da wannan wuta, su kuma su rarraba cikin unguwanni da sauran bangarori. Shi yasa gwamnati ta ce za a ƙwace lasisin su in ba su gyara ba.
Wato Malam Yahaya, a kwanakin baya an samu matsala irin haka. To amma kuma abin da suka bayyana shine sun ce wani abu ya faɗo musu a cikin wajen da suke gudanar da ayyukansu, har ta kai ga megawatt ɗin ya samu matsala, ya koma ƙasa sosai. Sannan a baya can lokaci bayan lokaci megawatt ɗin yakan sauka. An yi lokacin daga baki ɗaya ma babu inda yake da wuta.
Sai da ya faɗi.
Eh, sai da ta kai ga ko megawatt ɗaya ne, kaga kuma ba zai iya bayar da wuta ba. To tafiya ta yi tafiya, sai ya zamanto kuma wannan gwamnati da ta zo, wanda da dama mutane suke kyautata mata zato, amma kowa ya cire yanzu gaskiya, kowa ya san inda dare ya masa.
Ita wannan gwamnati ta shugaba Tinubu?
Kwarai da gaske.
Duk wanda mutane sun yanke ƙauna da ita.
To ta yaya ba za ka yanke ƙauna ba? Kullum daɗa matsa ruwan jikinka ake ana murɗawa, jini ya ƙare, yanzu ruwan ne ake ƙoƙarin
Amma kamar yadda shi shugaban ya ce, a cikin watanni 9 bai kamata a ce an yanke an mama ana ma yin gwamnati a bata cewa ta gaza ba ko za ta iya taɓa gaban kirki.
Wato Malam Yahaya, ka san an ce juma'an da za ta yi kyau ai daga Laraba akan gane ta. Babu wanda ya tsaya ya wahala ya zaɓa kamar talaka.
Amma ita wannan ita wannan Gwamnatin tana danganta cewa tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kusan ita ne ta fara wato lalata ƙasar nan.
amma shi yake gani a jikin shi.
To dole akwai wani jagwalgwalo da zo ta tarar da shi, yanzu tana ta ƙoƙari ne akan ta ga ta gyara, sannan kuma abubuwa su fara ɗaukan hanya. Ya kake ganin wannan abu?
Wato akwai wani abu guda ɗaya. Misali, idan tsohuwar gwamnati ta yi jagwalgwale, ai ba tsohuwar gwamnati ce kaɗai take da haƙƙi a Najeriya ba. Misali, murya ya fito daga mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan kafafen yada labarai, ya fito ya yi magana, ko kuma shi shugaban ƙasan ya fito ya bayyana ya ce gwamnatin da ta gabata ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta wargaza ƙasa. Mu kuma yanzu da muka zo muka karɓa, ga inda muka dosa, ga inda muka dosa, muna ƙoƙarin mu magance matsalolin da aka
Ana ganin fa an kafa kwamiti akan za a binciki ta tsohuwar gwamnatin.
An kafa kwamitin da za a bincika. Malam, in ka ɗauko wannan kwamitin, tun muna yara ake kafa irin waɗannan kwamitocin a gwamnatin, abubuwa irin haka sun taso. Amma me ya haifar da ɗa mai ido? Kurkusa me aka samu? Shi kansa tsohon shugaban ƙasan da sabon shugaban ƙasan, kowa jinjina ma kowa yake a yanzu a tafiyan halin da ake ciki.
Kowa ya abin kirki.
Kwarai da gaske, kowa cewa yake wani yayi abin kirki.
Amma ba ganin wannan ta fatar baki ne kila a ƙarƙashin ƙasa?
Ta fatar baki, 'yan Najeriya suna cikin halin kakanika yi, ba maganan fatar baki ake yi ba. Magana ne na an zaɓe ka ka fitar da mutane daga cikin halin kunci da kakanika yi. To magana ne na ka musu aiki. In ya so in ka musu aiki, sai daga baya sai ka fito ka yi maganan ka da za ka yi na wani halin kakanika yi. Kurkusa barin baka misali da wasu gwamnoni, misali a Najeriya guda biyu. Misali ka ɗauko gwamnan Borno, misali ka koma yanzu ka ɗauko sabon gwamnan Zamfara. Ka ga me? Waɗannan mutane ne wanda sun toshe kunnuwansu, sun toshe idonsu, kawai ayyuka suka dosa. So shine kawai shugaban ƙasa, an zaɓe ka ne, 'yan ƙasa ne suka zaɓe ka, toshe kunnenka, rufe idonka, yi ayyuka. Abin da ka gani a ƙasa, ka ga an yi gwamnatin da ta gabata ta yi ba daidai ba, ka fito ka faɗa. Gwamnan Zamfara ya fi ai yayi haka, kar ka manta, har wasu abubuwa ya babban kaɗo ya ce duk ga su nan ɗebi kuɗaɗen su da sunan za a yi, amma ba a yi su ba. To ka gani wannan abu ne.
Kana ganin su Wannan gwamnonin guda biyu da ka kawo sun zo da zumman yin aiki?
Kwarai da gaske, musamman gwamnan Zamfara. In ka ɗauko shi zaka ga tun daga hawansa, in ka je jihar Zamfara za ga abubuwan jihohin suna ta ci gaba, suna canjawa.
Cancanza.
Kwarai da gaske, hanyoyi, ruwa da sauransu. Amma a bayan ba ruwa, yanzu haka yan jihar gaba ɗaya an biya su pension ɗinsu.
Yan fansho.
Eh, gaba ɗaya an biya su wanda sun rasa a baya.
Amma kuma harkan ta'addanci Barin harkan ta'addanci ana ganin kullun ƙara hawa.
Harkan ta'addanci wani abu ne kuma na gwamnatin tarayya, wanda kuma abun kunya ne a ce ministan tsaro ya fito daga yankin, amma kuma yankin kullum lamarin ta'addanci ta'azzara yake.
Amma ana ganin kwanan ya fitar da dakaru, ana ganin kamar abin za su samu sauƙi, sai kai ga kuma kullun ƙara hawa yake a jihar Zamfara.
Shi gwamna ne ya fitar da wannan dakarun, ai ba minista ba. So tsaro E, shi abin da ake cewa, kaga gwamna bai da soja, bai da ɗan sanda, sai dai Allahumma in yayi nasa.
Ai gwamnan muke magana.
Sannan kuma nasan da yayi, in ka ɗauko ni da yake ka san mu 'yan jarida ba mu cika san a ce ni ban da alaka da shi da sauransu, amma in ka ɗauko ga baki ɗaya ka ɗora akan faifai, zaka ga abubuwan da dakarun da ya ƙirƙira ya kawo suke yi yana ɗan ragewa akan wasu abubuwan da suke faruwa matuƙar a jihar.
Amma gashi an ce wani rahoto ya bayyana cewa an kama wasu mutum 10 a ci wanda ake zargi da kashe wani limami.
Mutum 10 da aka kama, hatta jiya shi kansa a cikin takardar manema labarai da mai magana da yawun gwamna Suleiman Bala Idris ya fitar, ya bayyana cewa waɗannan mutanen da aka kama 'yan sa kai ne, amma kuma ba wanda shi gwamna ya kirkire su ba. Ka gane, irin wanda ake cewa 'yan banga ɗin nan.
Sannan kuma marasa rajista.
Eh, sannan kuma daga cikin waɗannan 'yan bangan akwai na kusa kusa sosai da malamin, kusan almajiri yake mai sosai, su ne suka yi. To kaga wannan wani abu ne wanda muna iya ce masa a ta'addanci ne na kai da kai, wanda la'alla sun shirya ne can dama, suna buƙatar su kawar da wannan malamin, suna da wani mission a kansa.
Mu dawo batun lantarkin nan, malami. Me matsalar lantarkin nan da yanzu haka za a ce Najeriya ta zama kamar wata mai masassara, yanzu akwai, yanzu babu, yanzu akwai, yanzu babu? Me matsalar lantarkin Najeriya?
Wato malaya, matsalar lantarkin Najeriya matsala ce ta fadar gwamnati. Yau in fadar shugaban ƙasa ta zage ɗamara ta ce za ta tsayar da wutar lantarki a Najeriya, za ta tsayar. Kada ta damu da waye da waye da waye suke da hannu a cikin shigo da janareto ƙasan nan, suwaye da suwaye suke da hannu wajen shigo da a'a sola, suwaye da waye suke da hannu wajen abubuwan man fetur da kuma ita return ɗin da take samu. In yau aka bar wuta 24 awa 24 a Najeriya, zai amfanar, zai ci gabantar, amma akwai waɗanda da yawa za su rasa abubuwansu. Misali, waɗanda suke hada-hadan man fetur zai ɗanyi ƙasa kaɗan. Kaji na farko, ita kuma gwamnatin ba ta so. Na biyu, waɗanda suke shigo da janareto ko da yaushe, ai manya-manya ne daga cikin ƙasan. So kaga su ma abubuwansu zai yi ƙasa. To kuma gwamnati takan lura da irin waɗannan saboda mai la'alla alaƙa.
So amma ba muna shi lantarkin shi zai bunƙasa tattalin arzikin baki ɗaya ta kowane fanni. Bai kamata a ce an kalli masu sayan man fetur su ba janareto ba, ko masu shigowa da janareto ce a Najeriya?
Wato da dama, Malam Yahaya, gwamnati takan lura da wane ne a kusa da ita ba al'umma ba. Shine halin da muke ciki a Najeriya yau. Inda a ce gwamnatin Najeriya takan duba halin da talakawa suke ciki ne, ba abin da zai sa ta cire tallafin man fetur, duk da a yanzu haka tana biya. Inda a ce gwamnati za ta ce, kai, talakawa su suka zaɓe mu, su suke shan wahala, bari mu bari musu tallafin man fetur ɗin nan, ba mu cire ba, la'alla mu ma mu shiga cikin waɗanda suke amfana da tallafin mana kawai. In yau Tinubu
da Najeriya ne suka jima suna cewa a cire.
Ba dai talaka ba.
Cewar wasu shafafu da mai su suke cire wannan.
Shi ne muka ce shi shugaban ƙasa Bola Tinubu da waɗanda suke so a cire ɗin, ya jawo su, ya tusa su a cikin waɗanda suke amfana da wannan tallafin man fetur ɗin. Shi talaka a bar shi ya sha mansa a naira 95 ɗin ma, kai 100 ma a bar shi ya sha. Yanzu gashi nan kana ganin talaka yana tafiya yana ƙirga sama. Saboda me? Saboda halin kakanika da ya shiga, komai ya tashi, an koma an ce abinci da duk gasu nan. So ka koma ka ɗauko yanzu, Malam Yahaya, za ga wutar lantarki wani abu ne wanda in shugaban ƙasa bai buɗe idansa ya jajirce ya jan ido akan waɗannan mutanen ba, suna iya barin sa ya kai wankin hulansa dare, daga ƙarshe ya zo bai taɓa komai ba. Kar ka manta, hatta a majalisan zantarwa shekaran jiya, Malam Yahaya, an ɗauke wuta, kai sai da ta kai ga wutan ma ya hana a yi zama.
Majalisar dokoki ta ƙasa.
Majalisar dattijai suna zama.
Kwarai da gaske, a ɗauke wutan a dawo da shi, a ɗauke, sai da ta kai ga sun yi magana a kai su ma kansu. Kai sai da ta kai babu wani matsala, ga baki ɗaya wutan ne kawai. So ka gani, wannan wani abu ne kawai Najeriya mun shiga kawai, muna iya cewa mun shiga saraɗar lazi a yanzu a halin da ake ciki, in ba a miƙe ba.
Daidai wannan magana da kai ka ce an shiga siraɗar lazi, shugaba Tinubu ya bayyana cewar tattalin arzikin Najeriya bai cikin wata fargaba ko ƙalubale da wanda har 'yan ƙasa za su iya tada hankalinsu.
Iyaka dai sauye-sauye na tattalin arziki da kuma gyare-gyare da yake so ya yi, wanda idan aka yi haƙuri za a ga alfanun abin. Kai ma ka gamsu cewa in aka yi haƙurin hakan za a wato za a cimma matsaya kuma za a samu sauyin da ake buƙata ɓangaren tattalin arzikin, koko dai yanzu haka tattalin arzikin Najeriya yana cikin gagarumin ƙalubale?
A to Malam Yahaya, ai inda ka ci kifi ai nan zaka kira shi da Argungu, ko da ku a Benin ne. In dai har a nan gurin ka ci kifi, to zaka kira shi da Argungu.
Mara kaya.
Eh, wato shi shugaban kasa ya zauna a kan sitiyarin motan, ya dafa, ya ji lafiyansa kalau. In ya taka birki yakan ji shi a gurinsa sumul take. To kaga mene? Dole ya ce lafiya kalau. Amma kada ka manta, hatta ministan kuɗi cewa ya gwamnatin da ta gabata da ta yi ta bubbuga kuɗi shi ya kawo matsalan tattalin arziki. Haka ne. Sannan wasu mutane da dama sun fito sun yi ta magana akan tattalin arzikin Najeriya a yanzu haka yana cikin halin kakanika, amma kuma shugaban kasa sai ya buɗe baki ya ce shi dai aljihunsa babu matsalan tattalin arziki da aljihun 'ya'yansa, shi ne kawai waɗanda yake ɗiban su yake tafiya da su ƙasashen da ya ga dama ba tare da
Wannan mana ana magana kan Najeriya, ba a gani duk sauye-sauyen da yake da yanzu haka mutane ke ta kuka cewa ya haddasa tsadar kayayyaki, yayi wani ne. Idan sauye-sauyen suka kai inda ake so, za a dawo ƙasar a bunƙasa ɓangaren lafiya da ɓangaren noma ɗin da tsaro da ilimi, kamar yadda ya sha alwashi bayan cire tallafin man fetur ɗin, duk yana cikin abubuwan da za a yi na sake gyara su.
Eh, sauye-sauye in 'yan ƙasan duk gaba ɗaya suka ƙare suka mutu da yunwa ba, ana iya yin shi. Amma in ka ɗauko yanzu zaka ga kuɗin da
Amma ka san ƙasashen duniya da dama sun tsinci kansu irin wannan halin na jaraba ko na tsarin kuncin tattalin arziki, amma da suka ɗauki matakai aka sha wuyar, daga baya an ji daɗi. Ba ka fatan cewa yanzu nan gaba kaɗan gidan Najeriya za mu fita da wannan halin kakani kayan, a zo a noma abinci, a bunƙasa ɓangaren noma ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu, a bunƙasa harkar kiwon lafiya, ba ka kashe kuɗi wajen kiwon lafiya, a yi mafi ƙarancin albashi, sannan a zo a samar da tsaro kamar yadda ya sha alwashi da ɓangaren ilimi?
Malaya To yaushe za a yi wannan duka?
In an gama tara kuɗi kenan ko.
Yaushe kenan za a gama tara kuɗin? Kaga wani abu ne wanda gwamnatin nan ita kanta bata san ina ta dosa ba. Maganan gaskiya kenan. Na farko, an cire tallafin man fetur. Kuɗin da ake tattarawa ɗin nan, ina ake kai su? Wanda aka ce za a yi abubuwa a Najeriya, daga cikin abubuwan da za a yi, za a biya, za a tuttura wa mutane kuɗi a asusun su. Ka samu naka, Malam Yahaya? Ni dai ban samu nawa ba.
Yau kai ko ya za a baka mana? Ai banda masu ƙaramin ƙarfi ake cewa.
To ai mu ne masu ƙaramin ƙarfin.
Wai waɗanda ba san hanyar Abuja ba.
Sannan na biyu To
Ka ko kai kana Abuja ne.
sannan na biyu, cewa aka ce mana da a cikin wannan kuɗin za a inganta tsaro, za a yi wa tsaron ya samu. Sannan a yanzu haka gwamnatin tana biyan tallafi na man fetur.
Kamar yaya?
Kwarai da gaske, duk wata sai ta biya, duk wata ko? Yes, duk wata sai ta biya naira tiriliyan 1 ta tura shi kuɗin tallafin man fetur. Wannan daga cikin waɗanda suka faɗa har da shi minista. To kaga in dai har aka tafi a haka, kuma an ce an cire tallafi, sannan kuma ana biya, an ce in ba a biya ba man fetur ɗin lita 1 zai kai 1,000. Ya kai 1,000 mana su gani in gwamnatin za ta ɗore na wani lokaci. Sannan in ta ɗore ɗin tana iya kaiwa za ta kai tenuwa na biyu a yanda kowane ɗan Najeriya yanzu yake wuya. Najeriya wata ƙasa ce wacce
Gwamnatin nan fa yanzu ko shekara ɗaya ba ta yi ba. Kaga dole a mata uzuri akan abubuwan da ta ɗauki alkawari da kuma tsare-tsare da kuma shirin abubuwan da take ganin za ta kama al'ummar ƙasa.
Malam, shekara ɗaya fa ba kwana ɗaya ba ne. Shekara ɗaya yana da watanni 12.
Amma kai yanzu a taka fahimta ba a ɗauki direction ba, a ɗauki layi ba ne me yasa
Ba a ɗauki hanya ba, saboda duk hanyoyin da aka ɗauka na matsa talaka ne, na matsa al'umma ne. Ba a ɗauki wani hanya ba. Saboda mene? Malaya, kai da zaka je rafi kama kifi, kawai sai aka ganka ka sa takalmin ƙwallo, ka ɗauki ƙwallo maimakon ka ɗauki abin kama kifi. Ka ga me?
Kana neman gwamnatin yanzu ba ta yi shirin ba.
Bata ma yi shirin ba kwata-kwata, duba da inda ta dosa da kuma abubuwan da take daddan barawa. Kar ka manta yanzu komai hauhawa yake yi. Kar ka manta yanzu a Najeriya komai dala ake kalla. Sai a ce maka yau ta tashi, gobe rate ɗinta ya kai kaza, gobe. Saboda me? An ɗauki dala an kai shi wani matsayin da a Najeriya bai je ba. An ɗauki dalan an kai ga da shi za a yi rayuwa, wanda mu muna da kuɗin mu kurkusa. Bari in baka misali. Akwai Aliko Dangote, ya yi refinery, matatan mai.
A yanzu haka matatan mai na Aliko Dangote tana sayan mai a ƙasashen waje, Amurka. Ta ma fi siyowa Amurka fiye da ta saya a Najeriya, ƙwarai da gaske.
Ɗanyen mai daga can.
Najeriya ya zo zai sayi ɗanyen mai, tun farko aka hana shi, daga baya aka bar shi ya saya. Amma kar ka manta, yanzu yarjejeniyan da yake tsakanin su, sai dai fa ya sayi ɗanyen mai da dala ba da naira ba. Kar ka manta Aliko Dangote a Najeriya, da Najeriya tsakaninsa da NNPC, in zai sayi ɗanyen mai da dala yake saya.
A Najeriya?
Kwarai da gaske, sun ce ba za su yi hada-hada da shi da naira ba.
To me yasa?
Saboda shirme da ra'ayin kansu, saboda naira ba ta da daraja da muhimmanci a gurinsu. In da yau a ce naira tana da mutunci.
Ba gani kamar ba su saka ne daga wannan ta ciwo daga ƙasashen ƙetare, wanda duk dala aka ciwo a nan kuɗaɗe, yanzu idan ake so an aka samu dala a ringa biyan bashin a hankali a hankali, shi yasa ta ɗaukin wannan.
Ba.
Wato ni ina buƙatan wani abu, Malam Yahaya, ka san me wannan bayani? Yau in gwamnati za ta tafe tana yi wa mutane bayani. In ta faɗi ƙarya.
Amma kuma ka san Da kwai sirrin gwamnati wanda ba lalle ba sai an zo an gaya muku ku 'yan jarida an ce muku gashi gashi.
Wani sirri ne, Malam Yahaya?
Sirri saboda yanayin tsarin tattalin arziki da tsaro na tattalin arzikin ƙasa wanda ba sai an bayyana shi ba.
To Malam Yahaya, akwai sirrin da ɗan Najeriya baya so ya sani ne a halin da yake ciki, wanda ya zo ya sha rana ya zaɓi gwamnati? Babu. In matsalan tsaro ne ya addabe shi, ku fito ku gaya masa mun kai mataki kaza a matsalan tsaro, yanzu muna ƙoƙarin mu kai kaza, za mu daƙile matsalan tsaro.
To
In matsala ce ta tattalin arziki, ku ce mun shigo da taki ton 100,000 kaza daga ƙasa kaza, za mu raba su akan farashi naira kaza. Duk wanda ya je shago ya yi ƙoƙarin ya saya a wannan naira kazan aka hana shi saya, zai fito ya ce ai gwamnati ta ce naira kaza ne, kuma mu yanzu gashi ka zo ka ce mana kaza. In mai taki ya turje haka, yana iya zuwa ga kafafen yaɗa labarai ya ce kaza. Gwamnatin in ta motsa sai ta ce a'a, to a kama shagon nan na kaza, a kama shagon nan na kaza. Kar ka manta kurkusan nan yanzu haka kwanaki a nan babban birnin tarayya hukuma ta kama wani mai shagon sayar da shinkafa da yake cutar mutane, yana zuba shinkafan Najeriya da sunan shinkafan ƙasar waje ce.
Yana canza mata buhu.
Yana canja mata buhu, an kama shi, ya sayar a matsayin shinkafan ƙasar waje ce, an kama shi.
Foreign rice.
Tunda
To in dai har za a yi irin wa'annan, Malaya, ka gaya mun me zai hana gwamnati ba za ta buɗe komai nata kowa ya gani ba?
Ya zama ana tafiyar da gwamnati kowa na sanin halin da ake.
Kwarai da gaske. Yes, in ni na san halin da ƙasa na take ciki, ba buƙatar ma in fito in yi magana.
Muleka to ƙasar Ghana, inda ta dakatar da wasu manya-manyan bankuna na Najeriya daga hada-hada kuɗaɗen ƙetare da kuma ba da canji a ƙasar, da bankin GT Bank da bankin First Bank, inda ta zarge su da kare ka'idoji. Daidai wannan lokaci a nan gida Najeriya, shi ma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, shi Olukayode, ya ce kusan kaso 70 a laifukan kuɗi da ake tabkawa a Najeriya bankuna suke da hannu. Me yasa kake ganin gwamnatin ƙasar Ghana ta ɗauki wannan mataki, amma a nan gida Najeriya ga an zargi bankunan da yin irin wannan almundahana, baka ji wata hukuma ta nuna masa yatsa ba ko ta ɗau mataki kansu?
Wato su sauran ƙasashe kamar irin su Ghana da sauransu suna da matsaloli irin na cin hanci, amma dai ba su kai Najeriya ba. Maganan gaskiya kenan. Idan a Ghana wani daga cikin wanda shugaban ƙasa zai bashi mukami zai ɗebi kuɗaɗe ya kai banki, ya ma'aikatan banki su ɓoye masa, to zaka ga kullum a cikin ɗare yake da tashin hankali, saboda bai san me zai je ya dawo ba, bai san me zai je ya faru ba. To amma a nan Najeriya fa, za ka ga manya-manyan 'yan siyasar nan sun ma fi so su yi alaƙa da manajojin banki da sauransu. Saboda me? Saboda ɓoye musu kuɗaɗensu da dama da suke yi. Za ga in ya ɓoye maka kuɗaɗenka, bayan da za a ce maka a yi kuɗi kaza na wane ne, na wane ne da sauransu. An riga da an birne su, shikenan, sai dai kai a ƙarƙashin ƙasa ka wuce.
Kana ganin bankunan kai ma ka yadda a Najeriya sun
So bankuna, ƙwarai da gaske, bankuna a Najeriya suna daga cikin guraren da suke taɓuka muka da daman gaske.
To kusan an bani cewa akwai ɗan wato abin da za a saka yanzu. Masu kallon mu, ku dakace mu, muna da.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yaba.
Ta jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawo daga dan hutun rabin lokaci, yanzu kuma shirin zai dora.
Mala ya kai ma kenan ka yadda cewa bankunan Najeriya suna taimakawa wajen ba da kuɗaɗen almundahana da na cin hanci da rashawa na duk wanda ya sato inda ya kai su bankin zai iya sha lami lahiya lau, duk da wannan lamba da ake da ita BVN da sauran hanyoyi daban-daban da tantance kuɗaɗen da ake ajiya a banki da su.
Kwarai da gaske, shi wanda yake riƙe da banki ai shi ya san yadda ake birna kuɗi. Kai da ba gurinka ba ne, kai ba za ka sani ba. Kamar kai ne mala yayin da ka san yadda ake tsara labarurruka da sauransu. To kaga wanda ba a gurin yake ba, kaga wahala zai sha. So duk kuɗin da yawancin sun suka ɗiba in suka kai wa ma'aikatan banki, sun san yadda za su bubbune musu. Wanda bai da wayo shine zaka ga bai iya irin wannan ba, kamar wannan sokuwan sabuwar ministan da aka kora ba ta jima ɗin nan ba.
Betta Edu.
Yawwa, wanda daga cikin abin da ta rubuta ma har da wai tashin jirgi da saukansa a jihar Kogi.
Wasu suna ganin wai ƙofar rago aka mata ta auka.
Ƙofar rago
ita kaɗai ce wanda take da kashi a gindi ba.
Filin jirgin sama a Kogi.
To misali ne, ina jin ko giyan mami gaba ɗaya aka game mata gaba ɗaya ta shanyen aka mata takardar, ai ya kamata ta duba ta ce kuma a Kogi za ta sauka jihar Kogi, ya kamata ta ce babu filin jirgi a Kogi. Amma kuma kar ka manta an ce rahotanni sun bayyana cewa wanda ya sa hannu da sauran abubuwa a takardar shine Femi Gbajabiamila. So kaga mutane ma da dama sun ta kira ƙwarai da gaske akan a kore shi, a bincike shi, amma shiru kake ji kamar Shirka ya sha ruwa.
fadar ma'aikata amma zargi ne.
Ba zargi ba ne, tunda an gani takardan, an ga sa hannunsa a takardan, shi ne.
To amma shi ne nan kan kujeransa.
Eh, ƙwarai da gaske, ka san an ce Mai uwa a gindin murhu ai ba zai ci tuwonsa ba miya ba ko?
To me yasa?
To amma me yasa nan Najeriya baka ji an dakatar da bankuna ba game da irin wannan badakala, sai ƙasar Ghana yanzu yanzu ta gano sun mata ba daidai ba wajen ba musayar kuɗaɗen ƙetare a ƙasar ta Ghana ta dakatar da su? Nan Najeriya baka ji an ɗauki irin wannan takunkumi an sama bankuna da aka kama da ɓoye kuɗaɗen sata?
A wato Malaya Haya, Najeriya wata ƙasa ce wacce in dai har kana haka to za ka yi duk abin da ake so.
To inda kana ungo.
Yawwa, to da yawan bankunan ma sun gane haka, ba ma bankuna ba, da yawan ma'aikatu ma sun gane haka, da yawan abubuwa. Kar ka manta yanzu maudu'in da muka bari a baya akan wutar lantarki, kar ka manta daga cikin manya-manyan ma'aikatocin Najeriya ko wanda ba a bi bashi? Kaga ba wanda ba a bi bashi. To amma mene, hukumar raba wutan la'alla in suka je da in aka musu ungo sai a tafi shiru, shikenan.
Wato cin hanci.
Kwarai da gaske, Najeriya ta yarda da cin hanci.
To ta ginu akan tafiya da cin hanci.
Kwarai da gaske Najeriya ta yarda da cin hanci.
Amma zargi ne.
Fiye da sanin mutum. Ba wani zargi, tunda zargi wani abu ne wanda in ba a taba kamawa ba, amma an kama, an kama, an kakkama.
To kana nufin bankunan Najeriya su ma suna tafiya kan wannan gwadabi?
Kwarai da gaske, tunda shugaban EFCC zai fito ya musu wannan zargin, to dole zai zamanto suna kan wannan tsarin.
To kuma yau da za a samu wani ya naɗa wando ya ce bari zai shiga lamarin ya yi bincike, za ka ga ya binciko abubuwa da daman gaske a cikin tafiya.
To mana a taƙaice, a gurguje mu taɓa yan crypto. Ka ga wannan, ka san wannan manhaja ta Binance wanda ake shiga cikin wannan manhaja ka sayi naira ko ka sayi dala, daga naira ka ta dala, wanda gwamnati ta ce kusan dala biliyan 26 ta ɓace ta wannan manhaja ta Binance. Kwanaki ma mun ji 'yan canji, ƙungiyar 'yan canji ta koka cewa wannan manhaja ta Binance ita ta riƙe ta komai a Najeriya. Yanzu an dakatar da wannan manhaja ta Binance, amma sun tattara kayan za su bar Najeriya. Me ka fahimta game da matakin da aka ɗauka kansu da kuma da aka zarge su da jefa ƙasar nan cikin mawuyacin hali?
Ai ba ma iya wannan ba, kama an kama daraktocin sare.
An kama su yanzu haka suna Suna na ana bincike.
an sake su. An san abin da yake ƙara yawan dala, ba wai ba a sani ba. Su kuma waɗanda suke kame kamen su sun sani ba wani abu ne yake ƙara hawan dala ba, wani abu ne wanda yau Mala Yahaya in littafi ne in aka ce ba a wani buga shi, kawo shi ake, sannan sai kai ka siye shi ka ɓoye, wanda yake kasuwa ɗan ƙalilan ne bai da yawa, kaga me zai faru da shi? Dole ya yi tsada, dole ya ta tashi. To kar ka daɗa kar ka rage, 'yan siyasan ƙasan nan babban burinsu shine su kama wannan dalan su ɓoye ta a ɗaki, saboda waye zai ajiye naira? Me ake da naira? Suna ganin yanzu in kana da naira yanzu zaka iya sa naira miliyan 1 ne aljihunka. Kaga da ka sa naira miliyan 1 aljihunka, in ka fito sai a ce kai wannan ba lafiyansa kalau ba. To amma a dala fa, a dala sai ka ɓoye naira miliyan 5 a jikinka, ba wanda ya sani ma.
Ba baka ganin ci gaban da aka samu na POS, in suna banki duk inda ka sauka za ka shi.
E, in kana da gaskiya ba.
Ba sai ka je
In kana da gaskiya ba.
Ba sai ka je kana ta yawo da su a
Kwarai, in kana da gaskiya ko nawa ne zaka je ka zura katin ATM ɗinka a zare maka, a miƙa maka jawabin ka, ka kama gabanka.
To in baka da gaskiya fa?
Ba na gaskiya ba ne, kai kanka ba za ka so ka haɗa hanya ma da banki ba.
In dai kuɗin sata ne ba.
Kwarai da gaske, inda za ka so da kuɗin rashawa da kuɗin wasu abubuwa da ake a Najeriya ta ƙarƙashin ƙasa, inda za ka so shine ka tsallaka ka samu wani a gurin 'yan canji wanda kake da la'alla kana da alaƙa da shi da sauransu, ya kawo ma dala na wannan kuɗin, ka ba shi wasu kuɗaɗe masu yawa ciki. Da ya kawo ma sai ka zage durowan ka sai ka jefa su. In za su shekara 100, Amurka dai ba za ta canza dala ba, ba ta yi shirin canza dala ba. Na farko kenan.
Ba a sauya fasalin kuɗi ke.
Eh mana. To Najeriya ne da aka yi tsohon shugaban ƙasa da ya tashi shi galla za a talaka yi ba mai kuɗi ba, saboda wani mai kuɗi ne yake amfani da dala ai da naira? Ba wanda yake amfani da naira. Da ya tashi canza fasali, so ya yi ne domin ya yi ya cimma wata abu nashi, kuma ya riga da ya cimma, ya takura wa mutane da sauransu. So shine kawai kaga yanzu in ina da dala in aka ga dama.
Lokaci yayi, za mu je hutun takaitaccen lokaci, mu buɗe layukan mun dawo za ka ci gaba da wannan bayani.
To shi
Da kuma na jin sai mu dan
To masu kallon mu, kun ga da shirin namu ya kasance a zagaye na farko, wato na sharhin jaridu, na shirin jaridu. Bayan nan kuma mun shigo da bako a wanda ya kasance wato kamar ya dan jarida ne, dan gwagwarmaya, sannan kuma mai fashin baki kan al'amarin yau da kullum. Kun ga yadda a tattauna namu ya kasance da shi, wanda kuma muna sa rai idan za mu je hutu rabin lokaci, idan mun dawo za mu buɗe layi domin kuma ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma sharhi ko kuma wani karin haske. Za mu ce ku dakace mu sai mun dawo.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Yanzu kuma lokaci ne za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku a wannan shirin namu da muke a yanzu.
Tuma da labar kamar da masu kalma, yanzu kuma mun riga mun buɗe layukan wayan mu wanda kai tsaye za ku iya shigowa cikin filin ku ba da gudunmuwarku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mala ya kaga batutuwan daga cikin matakan da aka ɗauka game da wannan shi kamfani na Binance. To kusan ga kira na farko ya riga ya shigo, bari mu ji ke magana. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga na ke kira?
Mala Yahaya da kuma da Koro da babban bako, kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Lagos.
Ya tsani daga jihar Lagos, muna tare da kai.
To alhamdulillah, babban bako ai kusan ya gama komai, sai dai kawai sabo da yi wanda Allah sai dai kai ma ka kira ka dan ƙara wani abu ko kuma kai ta aliki. Amma kusan tun maganganun da ya yi ba na jin ba kuma wajen yana media field ba, amma ana jin akwai wani gyara a ciki. Dama ai mun sha faɗa muka ce to shikenan, kyautata zato ga cikakken ɗan Najeriya ga kowace irin sabuwar gwamnati ya ba ta shekara ɗaya. To yanzu kaga ana approaching ɗin shekara ɗaya, yanzu kaga zarge-zarge da ake ta yi cewar dama mahukuntan sun shigo babu manufa yana nema ya tabbata kenan. Wannan kenan. Sannan maganar lantarki, mu koma baya, ai shekara ta 2019 ai an rantaba hannu a yarjejeniyar samar da wato megawatt 25,000 a Najeriya tare da kamfanin Siemens na wajen dala biliyan 2.3, wanda kuma har shekara ta 2023 ɗin nan da ta wuce ana maganar ci gaba da wannan yarjejeniya ta samar da wutar lantarki da abin da ya kama da haka, inda za a samar da megawatt 25,000, kama daga megawatt 2,500 matakin farko, mataki na biyu zuwa 7,000, mataki na haka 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 dai. To sai ka tambaya, nan aka ji maganar wato Mambila Hydro Project ta fito har aka dawo da batun tsohon shugaban kasa, amma kana jin magana wato abin da muke magana a nan yau, mahukuntan Najeriya su fito su dinga karo da juna a maganganu na maganar wato cigaban kasa, akwai matsala. Ministan kuɗi ya ce gwamnatin baya ta yi kaza, ta yi kaza. Yau shugaban kasa ya ce ta matsala ta kuɗi. To sai kaga akwai karo da juna a wajen sadarwa din ma a fitar da bayanai, wanda kuma shi abin da yake wato kwantar da hankalin ɗan ƙasa shine bayanai sahihai daga mahukunta na matsayin da ƙasa ke ciki. To wajibi ne sai da gaske ne za a yi yaƙi da rashawa, dole sai an samar da abin da ake cewa special court, kamar yadda aka yi kotun zaɓe aka masa wa'adi. To duk wani wanda ake zargi da hanci da rashawa ya zama cewar akwai iya wa'adin da za a bincike shi. Idan kwamiti ne kamar yadda ya faɗa, an shayi ai yanzu kwamitin Oronsaye tun yaushe aka yi? Tun lokacin Goodluck Jonathan aka yi shi.
SND, saboda lokaci a takaita wasu shigo cikin filin.
Saboda haka babu lokaci, amma dai magana ta gaskiya dole ne mahukunta su yi abin da ya kamata don ciyar da wannan kasa gaba. Wannan shine kawai.
Muna godiya ƙwarai ya sani daga jihar Lagos da wannan gudun mota ka cikin filin da kuma kawai. Hello? Hello? Kusan wannan lamba ya bugo ba mu zama abin da yake cewa. Yanzu haka dai layukan waya a buɗe suke, za ku iya shigowa kai tsaye ku ba da gudunmuwa ku game da wannan tattaunawa da muke ko kuma ra'ayi daban.
Mana ya kaji gwamnatin tarayyar Najeriya ta kakaba biyan tarar naira wato na dala biliyan 10 ga shi wannan kamfani na Binance, da ganin cewa ɓannar da suke wa tattalin arzikin Najeriya su zo su biya wannan tara. To ga wani kiran ya riga ya shigo kuma kan layi. Hello? To wannan ya bugo ya yanke. In dai an san babu wata gudunmuwa da za a ba da, a bari masu ba da gudunmuwa da za su tallafa da batutuwa da dama su bugo su shame makan layi su ba da. Kana ganin ya dace gwamnatin Najeriya ta ci wannan kamfani tara ta dala biliyan 10 ta ce sun biya ta, ko dai kamar su ma an shiga zarafinsu?
A wato Malam Yahaya, akwai abubuwan da in ka ciza sai ka hura.
Ga kuma
Ga wani dai.
Bari mu ji. Hello? Hello? Wa alaikum salam, wa ke magana ko daga ina ake kira?
Iyatawa, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka da wa ke magana kuma daga ina ake?
Fatan alheri, kana tare da Abu Uba mai kantin sauƙi da mai jihar Katsina. Ina babban bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To muna tare da kai, Abu Oga.
Domin ji sharhin kanun jaridu ba ta kan dai akan dai matsalar tattalin arzikin Najeriya ko kuma mawuyacin Najeriya da ta shiga ciki. Gaskiya abin kullum yana ƙara yana ƙara lalacewa. Don abin da za mu duba ka gani, yan ƙananan yan kasuwa wanda jarin su ma bai ma wuce irin ka 500,000 ɗin da ko 400,000, to gabaki ɗaya kuɗin sun cinye su gaskiya a cefanen gidan su, sun cinye su gabaki ɗaya.
Ba jarin.
Tattalin arzikin ba jarin, ai su abin da suke samu, abin da suke iya su samu, to ba zai isa ba su ciyar da iyalansu, su biya kuɗin makaranta ba. Kafin su so wani kayayyakin za ga sun ƙara cinye wannan kuɗin nasu ne. To sai ga ɗan kasuwan da ke so kayayyaki wanda mota za ta kawo mashi a shagon shi, sai ya ga gabaki ɗaya yanzu kayan bai wuce ya rubuta a cikin baro ba. Idan dama dama kenan. To kaga tattalin arzikin ƙasa gabaki ɗaya ya lalace. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya wannan matsalar da aka samu, wannan matsalar da aka samu na kuncin rayuwar nan, gwamnatin tarayya akwai hanyoyi guda uku in ta bi su za su sassauta mata talaka kuma zai samu sauƙi a kan shi. Farko hanya ne wannan kuɗin ƙarin man fetur ɗin da aka ce man fetur yanzu ya kai har naira 700 da wani motsi a kan shi. Ya kamata a ce gwamnati tarayya, in dai har da gaske suke yi, ta sauke wannan ko ta yi rage a kan shi sosai ba, wanda da shi in ta yi wannan ragin, hatta wanda ke jinya a gadon asibiti, wannan sauƙin da ya samu zai iya zuwa ya ci mishi. Sai ko maganar tsadar rayuwa na maganar shigo da abinci, a bar mu mu 'yan kasuwa mu je mu shigo da abinci cewa ba haraji. Yanzu nan an ce a buɗe mana boda, kai dan jihar Katsina ne kai iyatawa, an ce a buɗe mana boda, gashi nan har yanzu bodan nan ba a shigo da ko tiya shinkafa a shigo da ita. To menene ma amfanin ma a ce ma a buɗe wannan boda? Haka ma bai ma da amfanin a ce a buɗe wannan boda, a ce a buɗe mana. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta bar 'yan kasuwa su shigo da abinci kuma a cire masa haraji. In dai abu da abinci ne a cire mai haraji, ina mai tabbatar maka za a samu sassauci a Najeriya. Kuma wani bai sauƙi ko za a ga wani ya sauƙi, tun daga za a yi abin zai kuma ga gasa ne. To amma yanzu ga baki ɗaya ba wannan abun, kuma kullum kwanan duniya abubuwan da ƙara sa suke ga talaka. Kuma shi talaka yaushe zai iya zama da yunwa a ce bai ci ba? Dole ne in ya samu wani abu ko ma na wane ne ma ya kawar da shi ya tafi da shi. Saboda haka fatan mu a nan da Allah gwamnati ta ci koken mu, ta kawo hanyoyi da dama waɗanda za a samu sauƙi a kan shi. Tun da kira da abokin SMB ma ya yi wannan bayanin. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Goga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, da wannan gudunmuwa taka. Yanzu haka dai layukan mu a buɗe suke, za su ku iya shigowa cikin filin ku ba da gudunmuwa, ku tambaya ko ƙarin haske game da duka batutuwan da muka tattauna a wannan safiya tun daga farko har kawai yanzu. Mana ya wannan dala ta dala biliyan 10 da aka ci wannan kamfani na Binance cewa su biya saboda ta'annati da suka yi tattalin arzikin Najeriya, ba ganin kamar haka zai tsorata wasu manhajoji cewa idan suka tashi shigowa ba za su zo Najeriya ba saboda yadda ake samun saɓani, ko dai ya dace a ce sun biya waɗannan kuɗaɗe?
Wato ni ina ganin ita tunda gwamnatin ya zamanto tana ganin hakan biyan ta wannan kuɗin zai iya rage mata wani raɗaɗi, duk da wasu kuɗaɗen a Najeriya in aka biya su ba mu sanin ina suka la'alla in aka biya su suna tashi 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 sama ne sai batan dabo gabaki ɗaya. So wani abu ne wanda in yau aka ce gwamnati ta karɓi wannan kuɗin, ina za ta tsoma su? Shin za ta tsoma su a kallan dalar ne da sauransu?
To ai Tashin dalar ma, inda a ce akwai wadatar dalai, za a iya ba 'yan canjin da sauransu wanda ke da lasisi na ganin an rage farashin ta ɗin zai iya, amma aka ce babu ita kwata-kwata, shi ke sa kullum ka je Kana da buƙatar kila ka anshi dala ɗin ko za ka fita waje kiwon lafiya ko wani abu, sai a ce ma ta ƙara.
Ta karɓi kuɗin. Wato Malam Yahaya, ai akwai waɗanda aka lamunce musu za su ringa karɓan dala, za su yi shagunan canjin dala da sauransu, wanda sai ka je sai an tantance ka, kamar sai kana da jarin ko biliyan nawa ne na manta, sai kana da wannan za ka shiga wannan hada-hada. To amma mene sai ya zamanto an buɗe abin zuwa family and friends, iyalai da abokai. In ɗan uwanka yana
Kana ganin ba da canjin dala nan ma gwamnati na bi tana?
Kwarai da gaske. Gwamnati, wani daga cikin mukarraban gwamnati kawai yana iya bugan ƙirji ya ce shi ma bari ya dan buɗe bureau de change ɗin shi. Shikenan kawai haka za a ci gaba da tafiya.
Ga wani kira na wanda ya shigo, bari in muka shigo za mu. Hello? Hello, wa ke magana? Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ake kira? Hello, wa ke magana kuma daga ake kira? Muna tare da kai.
Sunana Albani Muhammad Jibril.
Albani Muhammad Jibril, daga ina?
Hello?
Albani, daga ina kake kiran mu?
Daga Lagos, daga Lagos.
To me ya gudun muka a cikin shirin?
Daga Lagos, Lagos.
To me ya gudun muka a cikin shirin? Ka kashe talabijin ɗinka.
Hello?
Yanzu muna tare da kai, menene gudun muka? To Albani Jibril daga Lagos, da fatan idan za a kira mu a kashe akwatin talabijin sai mai magana ta waya kai tsaye. Mana ka ce kamar wajen babban bankin tarayyar Najeriya nan ma gwamnati na shiga.
Kwarai da gaske.
Tana karya doka.
Da yawa daga cikin mukarraban gwamnati wasu zaka samu ko ba su ne suke da bureau canji ba, za ka samu suna da alaka da shi. To a nan ne da yawa za ga a sauya musu kuɗin su zuwa dala bai da wani wahala. Kar ka manta tun kuma a baya ne, ba tun yanzu aka fara ba. Kar ka manta kwanaki, ina jin watan da ta gabata ne ko farkon watan da ta gabata aka shiga a kotu a nan babban birnin tarayya Abuja, inda ake zargin Bafarawa, tsohon gwamnan Zamfara, ya Eh, sorry, jihar Sokoto, ya karɓi wasu kuɗaɗe a gurin tsohon ministan tsaro da suki, wanda kuɗin sun kai naira biliyan 4 na ke ga.
Jihar Sokoto. Na dala ko ne?
Na naira. Amma kuma yadda aka yi ta canja kuɗin zuwa dala shine abin zai baka mamaki. Ya amfani da wasu guraren canja daloli kusan Huɗu, nan da nan kawai suka sassauya mai wasu kuɗaɗen zuwa dala.
masu ba da canji.
Shikenan kuɗi ya riga da ya bata. An baka kuɗi a naira, don cikin lokaci kalilan ka caccanja shi zuwa dala, ka ga mene? Shikenan kuɗin ka ya koma dala, ko ina an ka je ka ajiye shi shikenan. Duk wannan abin da Buhari ya yi da cashless.
Yanzu ka ce duk wani rashin an rasa da za a yi a daidaita farashi a Najeriya ko a daidaita wannan matsa tashin dala, gwamnatin ta san yadda za ta kama yi ke ba ta yi?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma me ke sa ita gwamnati ita ke da buƙatar dala ta yin sama, ana kukan hawan farashi, gwamnati kuma na shan alwashi za ta kawo ma 'yan kasa sauƙi, abin kuma ya samu?
Wato alwashi, ina ganin a zamanin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da alwashi yana bayyana, da ina jin alwashi ya baibaye sararin samaniya ga baki ɗaya, saboda zunzurutun alwashin da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da shi da mukarrabansa suke sha akan magance abubuwa da daman gaske.
To ai shi ma yanzu shugaba Tinubu ba ga yana yi ba, kana ganin
shi din ne ai na gaya maka, in wancan bata baibaye sararin samaniya ba, wannan alwashin ma ba za ta baibaye ba. So ba alwashi mu muke buƙata ba, aikin muke buƙata a aikace. Yau a tashi a fuskanci dala, a ce dala yau za a mata wani garan bawul da sauransu, a koma hada hada da naira. In za ka yi sayayya a Najeriya, komai naka naira, komai a dinga yin shi da naira. Wallahi in aka yi haka an ɗago da darajar naira, kuma lokaci kalilan naira zai kai sama, dala ko za ta kwanta. A sake duba matsalan tsaro, a kira shugabannin tsaro ga baki ɗayansu. Shugaban ƙasa ya ce, ni shugaban ƙasa na ba ku sati 2 ku kawo min duk wani ɗan ta'adda. Idan ba ku kawo min duk wani ɗan ta'adda a raye ko a mace ba, za ku bar wannan kujeran da kuke.
Amma ka ce a ɗauki wani mataki, an ba su kayan aiki ne kamar yadda ake cewa?
Yawwara, kaji na farko, kai kanka ka shi ka kawo matsala na farko. In aka ce to kaga anan gurin, sai ce to ai bamu da kayan aiki, sai ce me kuke buƙata? Sai su ce abu kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ce to gashi nan na baku, ku je ku kawo musu. To kaga me shiryawa ne ba a yi ba. Inda a ce an shirya da an magance. Yau Inda a ce daga cikin abubuwan da ake na ta'asa na matsalan tsaro yana shafan manya-manyan ƙasan nan, wallahi da sun fito sun yi magana. Kar ka manta, a baya akwai ɗan majalisan da ya fito ya har yana kuka, yana bayyana halin da ya je ya samu al'ummarsa a ciki, har ana ƙoƙarin attacking ɗin shi da sauransu. Kaga me da ya gani ƙoƙarin a gabayan lafiyansa, me ya faru? Ya tsallako majalisa inda za a yi magana, a ya yi magana. To inda a ce yau 'yan bindiga suna farmakan gwamna ne, dan majalisa ne da sauransu, to da yanzu ma ka manta ma da lamarin, an magance lamurorin. Haka inda a ce yau dala bai taimakon dan majalisa, bai taimakon gwamna, bai taimakon sanata, bai taimakon 'yan fadan shugaban kasa, wallahi da yanzu kaji an yi magana akan shi, an ɗauki mataki.
Amma maganar matsalar hauhawar farashi, wani lokaci ita gwamnatin takan zargi su kansu 'yan kasuwa da 'yan kafar angulu, kamar yadda suka bayyana cewa ba wai abincin ke babu ba a Najeriya, a wasu ke sayewa suna ɓoyewa ko kuma wasu saya su fita da shi. Ba ganin 'yan kasuwa su ma suna kawo suna yi tattalin arzikin zagon ƙasa da kafar angulu don ganin sun ci ƙazamar riba?
Ni ban ga laifin 'yan kasuwa ba. Ka san me dalili? Yawwara, saboda malaya akwai wani abu. Yau gwamnati ta shigo da taki, ta shigo da iri. Kar ka manta a filin da ake da shi a arewa kawai, ko jiya na ji dan takarar shugaban kasa na Labour Party ya ce filin da yake arewa kawai ya fi filin da yake Ukraine. Amma gashi yanzu ana ƙoƙarin a karɓo tallafin abinci daga Ukraine. To yau in aka ce filin da yake arewa kawai a yi noma, ya kake gani? Sannan gwamnati ta buɗe boda. In aka buɗe boda a shigo da abinci, munan mu noma shinkafa mai kyau. In yau aka ce a Najeriya an noma abinci mai ganiyar kyau, an yi abinci a Najeriya, an noma shi, an sa tallafi, ya yi arha, kai da ka ɗauka ka kai kasuwa, ga 'yar ƙasar waje nan, ga 'yar Najeriya na
Mana kana maganar noma, gwamnatin shugaba har da ta bullo da shirye-shirye tabbatar da 'yan Najeriya sun an yi noman ba, amma ya ɗauki matakin rufe boda, kuma lokacin 'yan ƙasar ba su ba da gudunmawa wajen tabbatar da cewa a yadda da rufe boda kuma a noma abincin da shi. Kila shugaba ya hango wannan lokacin da za a zo a samu ƙarancin abincin.
Wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wani abu ya yi wanda
Ana ga wani kira nan, bari mu je daga tun da kuna. Wa alaika salam, amma ka kashe akwatin talabijin ɗinka. Magana kuma.
Ahmed daga Bulango.
Ahmad daga Bulango a jihar Jigawa.
Eh.
To Ahmad, muna tare da kai.
Ina muku fata alkhairi. Babban bako ya yi komai, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya kamata gwamnati ta bincika ta duba don a samu sassauci ga yanayin da muke ciki yanzu.
Kamar ya?
Kamar ya sassaucin mu da za a samu abinci ya wadata. In wada abinci ya wadata kan muka mun samu sassauci, duk yanda za su yi su je su yi kansu. Amma muna cikin kai kanka mana ya haya ka sani. Ba wai mutumin da za a zo ana ce maka gari ga abin da talaka ya halin da talaka yake ciki ba.
Malam Ahmad.
Na'am.
An ce akwai wadataccen abinci cikin ƙasa, ka ce kuma ba abinci koko da abubuwa.
To an ce a kawo, yana ina? Baka jami'a ba ko ce maka ba gwamnati ta ce a raba, amma yana ina? Daga ina ka ba? Kai dan jarida ne. Kai dan jarida ne, idan an fara rabawa ka sani, in ma ba fara rabawa ka sani. Barantana ban ce ma akwai jihohin da suka raba, ni dai ban gani ba, inda muke ma dai ba a raba ba. In an raba ko bai karaso wurin mu ba. Na gani kuma ko yan jarida ne, kuna shiga lungu da lungu da sako, duk inda gwamnati ta yi abun a zo a gani za ku faɗi.
Amma
in ta yi
kana gani abincin ne ke babu koko dai tsada mutane ba su iya saye a taka fahimta?
Duka biyu akwai tsadar abincin, sannan ko babu abin sayan abincin, abincin ma ko bai wadata ba, sannan ko muna da yawan da mun fi abincin yawa.
Kana gani Najeriya ba ta noman da ya kamata a ce 'yan ƙasar za su ci su ƙoshin?
Yana ina noman bayan an hana mu yin noman? In ka je ka noma ma, in ka zo za ka sara, sai a ce maka ai sai ka biya wani abu sannan ka sara abincin. In baka biya ba, wannan ba naka ba ne. Ƙarshe ma a wayansu wuraren da yawa ko kun sani ko nawa suke wayannan wanda ba sa son ƙasar ta ci gaba.
Amma ko kwanaki ba mun ga ministan noma ba, shi Abubakar Kyari, ya zo nan jihar Jigawa, an ba da iri na noman rani da taki da magani da komi. Ba ku yi noman ranin ba, Ahmad?
Ba a yi faɗa a gurin gwamnati kuma ba aikatawa ba ne. Ita za ta faɗa, za ta ce ta yi kaza, ta fidda kaza, a yi kaza, a yi kaza, amma daga ƙarshe me suke yi? Rarraba kuɗin suke, wannan ya ɗauki nasa, wannan ya ɗauki nasa, wannan ya ɗauki nasa, a sa aljihu su, sa aljihu su ta su yi wani gu.
Wanda ministan noma ya kaddamar nan Jigawa ba a raba manoman rani ba da sauransu, ba a ba da kayayyakin ba?
Ko baka samu labarin?
Wa'yansu daga an raba, amma abin da suke rabawa a nan gurin, ai wa'yanda ya kamata a bama ba su ake bama ba. Suna ɗauka ne su bama 'yan uwansu masu kuɗi, maimakon a bama ta talakawa su suke nawa ba masu kuɗi suke nawa ba. Maimakon a raba wa talakawan sai a je a bama masu kuɗi. Su raba su yi su suka sai su yi ɗan rarraba abin da suka samu kuma a tsakanin su nan.
Kana ganin shirin noman ba da gaske gwamnati ke yi ba?
Da gaske take yi a baki ta faɗa, amma a zahiri babu iyaye.
To muna godiya
Allah ya muku fata alheri, ku tashi lafiya, Allah ya tashi ku lafiya.
To muna godiya ƙwarai, Ahmad daga Bulangu daga jihar Jigawa, da wannan gudunmuwa taka. Mala ya kaji duk cewa batun a yi noma, a yi noma. Kwanaki mun ga hango ministan noma ya je jihar Jigawa, an ce an kaddamar da noman rani, za a noma alkama, za a noma shinkafa, za a noma wake, ga an ba da famfanin yashi da sauransu. Kana ganin gwamnatin ba daga sake wajen ganin an yi noman kamar yadda yana daga cikin dalilin da yasa aka cire tallafin man fetur, na ganin a bunƙasa abincin, a bunƙasa kiwon lafiya, a samar da tsaro, a samar da ilimi ingantacce?
Wato da yawa akwai babarodo da yawa abin da gwamnati tun daga gwamnatin tsohon shugaban kasa Eh, kar ka manta tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari shine ya tanada kai hatta ministan da ya riga amfanin noma zuwa gida sai da ya tanada, wanda ake kira da Sabo na Nono, wanda shi ya riga ma amfanin gona zuwa gida, tunda an kore shi ne a damuna ta dan fita kafin amfanin gona ya yi, aka sallame shi, shi kuma sai ya tattara ya koma gida.
Muhammadu propaganda ke.
Kaga kafin amfanin gona ya zo gida, shi ya zo gida kenan. So wanda shi ya buɗe baki ya ce ma da ₦30 za ka ci abinci ka ƙoshi har ka sha ruwa.
Dala 30?
₦30.
To.
₦30 ya ce za ka ci abinci ka ƙoshi har ma ka sha ruwa. Ba mu sani ba ko yana da gidan abinci a gidan shi ne yake irin wayannan maganganu. Wato Malam Yahaya, yau a ce shugaban ƙasa abinda Buhari ya yi, na'am, an samu kamfanoni na shinkafa da yawa a Najeriya, da yawa an bubbuɗe su. To amma
Saboda noman shinkafa da ya ce a yi lokacin.
Kuma aka yi. To amma ya aka yi shinkafan tafi ƙarfin talaka? Wannan wani abu ne na tambaya da hankali.
Sai da aka fara sarrafa ta Najeriya sannan ta gagara talaka.
Eh, a lokacin da ake siyo da ita daga ƙasar waje, talaka yakan ci sosai ya ƙoshi. To amma kuma da aka fara yin ta a Najeriya sai ta gagari talaka.
To me yasa?
Yawwara, yau yayin da shi wani irin abinci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ci? Shinkafa ce da ake cewa basmati, wanda da ya samu wani shahararren makaryaci wanda yanzu haka ya bata bat, wanda shi sunansa ma ƙaryar ne, Lai Muhammad, ya fito ya bayyana cewa shinkafan da shugaban ƙasa yake ci wai sai an yi awa nawa ana tsince ta saboda tsakuwa. Wani ƙarya ne wanda hankali ma ba zai kama ba. Hankali, duk mai hankali ba zai kama ba. Shugaban ƙasa basmati rice.
Kana ganin ba gaskiya ya faɗa ba?
Ba gaskiya ba ce. Shugaban ƙasa basmati rice yake ci. Shi yana da ƙarfin ya ci basmati rice.
Ko yana haɗawa duka biyun.
wannan yana da ƙarfin ya ci Duka biyu To in mai ƙasa da wancan sai a ce mana ai to yana haɗa biyu, amma ce mana akai wai mai tsakuwa yake ci, amma mu wanda suke gidan sun gaya mana ga shinkafan da yake ci.
da mai kasan da kuma ita wancan.
Shikenan.
Ina ganin Yahaya, saboda kuma ya saboda lokacin nan zamu ja labarin shirin da kuma sai mu sallama da.
To masu kallon mu, duba da yanayin wato lokaci, a nan za mu ja zamun shirin namu na wato yau Alhamis, da fatan kuma Allah ya kai mu gobe ƙarfe 8 za ku kara kasancewa da wannan kafa domin ganin wani sabon shirin na Afirka wato Gari ya Waye. A madadin hukumar gudanar ta Kaftan TV wanda ta ɗauki nan wannan shiri da ya zo muku tun da ƙarfe 8 zuwa wannan lokaci, sai kuma bakon namu wato Kwamarat Yahaya, dan gwagwarmaya sannan mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Kun kalli yadda ya ɗauki ba wato bayanai daban-daban wanda ya sharhi ya kuma yi falle-falle da su, sai kuma shugaban shirin wanda muka kasance tare da shi a wannan shirin wato Yahaya Hassan Iyatawa, sai kuma ni abokin aikinsa, sai kuma waɗanda injin da suka sada mu da ku duka, a madadin su nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.